To, al'ummar unguwar Mai Farin Kai da ke Ƙarfi a ƙaramar hukumar Malumfashin na cikin yanayin jimami da ci gaba da zaman makokin 'yan uwansu da 'yan bindiga suka hallaka a ranar Talata da ta gabata. A ziyarar da Premier Radio ta kai yankin, al'ummar garin sun yi ƙarin bayani sosai kan yadda ibtila'in ya lashe rayukan mutane sama da 60. Wakilan Ibrahim Hassan Hausawa da Abubakar Haruna Galadanci da Mustapha Muhammad Kan Karofi su ne suka ziyarci garin domin jiyo yadda abin ya faru, ga kuma rahotonsu.
Yau kwanaki 6 kenan da faruwar wannan ibtila'i a unguwar Mai Farin Kai, wanda ya ƙunshi al'umma daga gidaje mabambanta, ciki har da gidan Mantau. Akwai gidaje sama da 15 da 'yan bindigar suka ƙona, wanda hakan ya jawo salwantar rayuka da dama bayan waɗanda suka rasu sakamakon harbin bindiga, kamar yadda mai unguwar yankin Mai Farin Kai ya yi wa Premier Radio ƙarin bayani.
Magana waɗanda aka ɗauka sun kai 160, magana 160 muke. Iyakaci abin da muka kista, abin da aka ƙona mana a nan, gida daban-daban daban-daban gida, akwai wanda gida ne joni guda biyu, sai mun ƙirga gida ya kai 15. Shaguna uku misali da hili manan, banda wanda yake can ɓoye, akwai wani ya shagon can shi ma an ƙona shi. Shaguna da taƙaice guda huɗu suka ƙona.
Ɗaya daga cikin matasan garin, Malam Ziliya Daini, ya ce kaf waɗanda ke cikin masallacin ba wanda ya tsira da ransa, yayin da limamin masallacin kuwa bayan harbin shi da bindiga da suka yi, sun bi shi da bugu, inda daga bisani ya ce gagarin kunan.
Shi limamin masallaci sun harbe shi, sun kashe shi, wanda mutumin yayana ne. Sun harbe shi a cinye, sun harbe shi a ciki, wannan hannun sun karya shi, wannan hannun sun karya shi, ba inda ban taba shi ba a jikin shi.
Ziladaini ya ce tuni sun cire tsammanin samun ɗauki daga gwamnati, domin kuwa su har wannan lokaci babu wata tawaga ta gwamnatin tarayya ko ta jiha da suka je garin domin ganin abin da ya faru ko kuma yi musu ta'aziyya.
A ɓangaren jaje ko ta'aziyya da wannan ibtila'i ya faɗa mana, mafi rinjayen mutane sun bakin ciki, sun ji zafin wannan abu da aka yi mana, amma mafi rinjayen su sukan tsaya su fake ga bakin hanya, ba ma su shigowa. Kalilan ne wa'inda za mu iya cewa sun shigo, ni na gansu ido da ido, sun mana ta'aziyya, sun mana jaje. Na farko akwai mai garinmu, shugaban karamar hukumar ban gan shi ba, bai zo ba, dan majalisa bai zo ba, shi gwamna bai shigo wannan garin ba, wakilan shi ba shigo ba. In kuma akwai wanda ya ce ya gansu, mu gansu.
Anas Mustapha daga gidan Adamu Mantau ya ce duk da dai gidansa bai tsira da komai ba, amma Allah ya kuɓutar da shi da matarsa da kuma jaririyar 'yarsa.
Ina jin harbi, tunda na ji harbi a masallaci na ce to lalle 'yan ta'adda ne suka shigo mana gari. Da lokacin da aka cinna mai wuta, Allah ya sa ina da mata ɗaya da jariri guda ɗaya. Lokacin Allah ya sa sai na hau hau haka, sai na makalkale bango haka, sai na hau sidi.
Matar taka da ɗan fa?
Mata ta ɗana haka, ita ma na ce ta kawo jaririn. Na aje shi kan CD, Allah ya sa bai kuka ba, ce ta kawo hannunta. To da ta kawo hannunta shine nace to ga nan ta tare nan shi, saboda me? Tunda mutanen suka na ji suna buga gida, in suka shigo gidan nan ni dai na san kashi na za su, ita kuma ta ya za ta da ita. Sun ɗebi kayan mu na komai da komai, sai ya zama sun sa wuta. Lokacin suka sa wuta, Allah ya sa wutai suna ƙarshen tafiya yanzu a ta fara ƙarfi, Allah ya taimakan na sakko. Da na sakko din ma ban yi ta waje ba, saboda me? Suna nan ba su kai ga tafiya ba, sai dai na raɓe a lungu inda zafin wuta ba zai kai min ba.
Kamar da meye da meye ka rasa a gidanka?
To na haɗa hatsi, amfani ba komai ma gidan, da mashin, da kwai mashin, da kwai hatsi, da kwai farin wake, gaba ɗaya gashi nan dai wanda noma komai na rasa shi, an ƙone.
Ita matar taka tana ina da ɗan?
Ita matata tana gidan surukan nan.
Ba abin da ya same ta?
Ita Allah ya taimaka ba abin da ya same ta, amma da kayan ɗakin ta da komai gidana da komai da komai, ita ma daga sutura ta ta jikinta da ita ma na jikinta, da shi muka tsira kawai.
Da mun iske wasu mata zaune ƙarƙashin bishiya suna tagumi cikin yanayi na alhini, ga abin da muka ji daga ɓangaren su.
‘Ya'yan yayyena guda huɗu, wana, ƙanena da uwa da wana da ƙane shi da ɗan shi da uban shi, duka an riga da an gama mana da su. ‘Ya'yan wana an gama da shi su 10, iyaye babu, gidaje an ƙone, ba faura, abinci ba abin da za a marayu Allah kaɗai ya san iyakarsu, waɗanda Allah ya sanya aka bar mana da su.
Mu mazajen mu ba ƙarfi gare su ba, mai ƙarfi ma ya iya da wa'annan bayan Allah, saboda sanin hukumar mu ta sani komai da abin da ake. Ba mu da damar shigowa, maza mu ba su da damar shigowa, da Allah Ubangiji ya sa muka ji sun lahwa muka bullo. Muka zo mun samu gawa mai sunan gawa, gawa 30 a cikin masallaci. Sun ƙone mana mutum huɗu a cikin ɗakunansu waɗanda suka yi ɓuya, sun ƙone su. Sun bi gidajenmu sun ƙwaƙƙone, abincinmu sun ƙone, kuɗaɗenmu, suturinmu, Ba mu da kowa, ba mu da komai, mu daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi.
Malam Zulyadaini ya ce babban tashin hankalin shine ba su da tabbaci kan ƙoƙarin gwamnati na kare rayukansu, domin kuwa tun kafin faruwar abin ya sanar da duk masu alhakin kai musu ɗauki, amma shiru.
Babu alamun taimako a cikin al'amarin nan, kuma tsaka da abin da ake yi ma, inda Allah ya kubatar da ni na sha da kyar, ina kallon su sun cika garin nan bila adadin. Ban iya ɗaga waya, ina kallon su, gasa a gaba na, Allah bai nuna ba sun ganni ba. Na ɗaga wayata kamar in kira, na yanke, na rubuta text message, na ruga na ce su taimake mu, su kawo mana ɗauki, ko da korar su yi, in ma ba za su kashe mana su ba, domin yanzu haka sun fara magana za su fara ƙona mana gidaje. Babu wanda ya kawo mana ɗauki. To muna roƙon Allah, muna taimaki roƙon gwamnatin wannan ƙasa da muke ciki ta taimake mu, ta taimake mu, ta kawo mana ɗauki a wannan yanki namu.
A nasa ɓangaren, mai unguwar Mai Farin Kai ya ce tuni wasu suka fara gudun hijira daga garin domin fargaba da gujewa wani farmakin da 'yan bindigar ka iya kawowa.
An yi mana a garin nan shigowa daban-daban daban-daban, shigowa huɗu, amma wannan ita ce babba. Ko da suka gudu ma gaba ɗaya ma matasan na suka su ba za su taɓa zama nan ba. Dole mu dai mu da iske ɗin nan kwata-kwata gidan ya rage mu shida. Yanzu haka iyali na ba su gida. Iyali na mata sun kare, na ce ku tafi.
Justice Sadiq Abdullahi shine Galadiman Katsina kuma hakimin Malumfashi. Ya ce akwai buƙatar gwamnati ta gaggauta shiga cikin batun domin kamarin lamarin ya wuce tunanin duk wani mai hasashe.
Abin na da ake cewa an dambu yawa baya jin mai. Fitina ta yi yawa wurare daban-daban daban-daban. Duka 'yan majalisunmu na tarayya da sanatocinmu sun je sun ga dukkan shugabannin tsaro da ƙasar nan, kuma an amshe su, an karrama su, kuma an masa alkawari, an ce ma daga satin nan mai zuwa za a fara ganin abin da za a yi. To ai kaga su abin da za su yi kenan, su je su nemi taimako, su kuma masu cewa za su yi taimako, Allah ba su ikon su taimaka din.
Bayan kisan mutanen garin, 'yan bindigar sun kuma sake awon gaba da 'yan garin su sama da 160, amma labari da ke bayyana na kusa na nuna cewa 74 sun samu nasarar kuɓuta daga hannun 'yan ta'addan tare da komawa cikin 'yan uwansu. Alhaji A. Murtala Lawan, ɗaya daga cikin dattawan garin, ya ce su fatansu shine gwamnati ta samar musu da tsaro da kuma kulawa domin nuna cewa gwamnati na tare da su a matsayinsu na 'yan ƙasa. Ibrahim Hassan Hausawa, Premier Radio.